Duk mutumin da sabko ya kubce mishi a cikin neman ilimi ya yi asara wadda take babba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, ka sa mu al'ummata albarka a cikin saukon da take. Amma sai ga mutum ya taso maka ƙarfe 10 ya zo lakwal. In ka ga mutum ya zo da wuri lakwal, to 'yan mata ne, su ne suke zuwa da wuri. Amma 'yan maza nan da can za ka gani wani mutum ya zo maka da wani kanshi da wani aski, ya zo maka wai yanzu so yake kamar shi shiga. To saboda ka wannan nau'ukan na saɓon suna daga cikin abubuwan da suke hana mutum ya samu albarka ta ilimin da ya samu. Tsoron Allah yana sa Allah ya ƙara maka ilimi. Idan mutum yana tsoron Allah, hangen nesan shi ba irin na mutane ba ne ba, hirar shi ba irin ta mutane bace ba, zaman shi ba irin na sauran mutane ba ne ba, tahiyar shi ba irin ta sauran mutane bace ba. Kai ko aya ya karanta sai ya fahimci abin da kai baka fahimce shi ba. To saboda haka tsoron Allah yana sa rayuwarka ta yi albarka. Tsoron Allah yana sa al'amuranka su gyaru. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, Allah ce sai ya samu mashi mahita, kuma sai Allah ya arzuta shi ta inda ba ya tsammani. Duk mutumin da ya dogara ga Allah kuma Allah ya ishe shi. Duk dubarun mutane, duk iya kaidinsu, duk ikonsu, duk ƙarhinsu, duk makircinsu, ko yaya suke, to in ka dogara ga Allah, Allah ya ishe ka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Babu wani abin da ya gagara Allah sama da ƙasa, a cikin sama da a cikin ƙasa, babu shi. Duk lokacin da mai ƙarfi ya kai iyakar ƙarfi yake ganin cewa ya samu iko, ya samu ƙarfi, a wannan lokacin Allah ke karya shi. To saboda kaka gwada mai bayan Allah ƴan uwanka wani abu. Akwai mai tsoron Allah da in ka kara da shi wallahi ba za ka kwana lahiya ba. Allah ya ƙara mu tsoron Allah. Duk mutumin da ke sa'a ma Allah da gangan ba tare da wani tunani ba na abin da zai zuwa ya dawo ba, to zuciyar shi tana ƙeƙashewa. Bai da bambanci da mai sata takalmi masallaci, bai tuba mahi yawa. Da wahala mai sata takalmi masallaci ya tuba, saboda da gangan ne, da gangan ne yake aikata irin wannan abu. Mutumin da ke sace mutane motuna bakin makabarta, da wahala ya tuba, sai ya mutu wajen wannan sata wata rana. Saboda idan ka kalli abin za a ganin cewa wai shi musulmi ne kamar kowa. Kenan abin da yake aikata da gangan ne yake aikata shi. Mutane akwai bambanci tsakanin zunubi wanda kake aikata baka sani ba da wanda kake aikata kana ɗarɗar, kana jin tsoron Allah, kana gudun abin da zai je ya dawo, da wanda da gangan ne kake yi. Wurin da kake baka yi kowa buƙata ba. Wanda ke sace mutane takalmi kowa masallaci ya yi kowa buƙata ne? Ka rasa inda za ka zawa ka bi mutum ka mashi sata sai bakin ƙofar masallaci. Wace irin zuciya ce wannan? Kaga zuciya ta ƙeƙashe ke.